Alkawari kaya ne, abin tambaya ne a wajen Allah. Ahmadu, kai alkawari, ina aka kwana?
Al'ummar jihar Sokoto, na kai wata gaba da zan ba ku tabbacin yi muku alkawari. Da yardar Ubangiji, idan aka zaɓi jam'iyyar APC shekara ta 2023, aka je kuri'a, ni zama gwamnan jihar Sokoto, zan ba ƙananan hukumar mulki gashin kansu. Zan ba da dama ƙananan hukumar mulki.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Godiya da yabo da jinjina mara iyaka sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mabuwayi gagar misali, Ubangijin halittu, Ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Tabbas ina cike da farin ciki da kuma ƙara Allah godiya akan wannan gagarumar nasara da muka samu ta lashe zaɓen gwamnan jiha da aka gudanar a wannan jiha. Babu ko tantama, wannan nasarar da muka samu ba yin kowa ba ne face Allah mabuwayin sarki, wanda ke bayar da mulki ga wanda ya so ya kuma karɓe daga wanda ya so. Allah, muna ƙara godiya a gare ka. Hakika jama'a jihar Sokoto sun fito kwansu da gije a ranar Asabar da aka yi zaɓe, kuma suka jajirce suka zuba mana kuri'u, ni da abokin tafiyata mai girma mataimakin gwamna Idris Muhammad Gobir, inda muka kasance matsayin gwamna da mataimakin gwamna na wannan jiha. A saboda haka muke ƙara ba da cikakken godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Kamar yadda muka sani, al'amarin zaɓen da ya gudana a wannan jiha ya zo da ƙalubale da tashe-tashen hankula saɓani yadda muka al'adanta, wanda abokan hamayyarmu suka haddasa shi domin su kawo cikas tare da hana jama'a samun damar zaɓen wanda zai jagorance su. Alal haƙiƙa, wannan zaɓe da aka yi muna na jagorantar al'ummar jihar nan wani babban ƙalubale ne a gare mu. Don haka shirye muke mu ba ta mu gudunmuwa da yardar Allah domin dawowa da martaban wannan jiha. Sanin kowa ne cewa wannan jiha tamu mai albarka ta tsinci kanta a wani mummunan yanayi na koma baya na rashin ci gaba a shekaru 8 na gwamnatin da muka gada. A sakamakon kasancewa shugabanni da kuma rasa samun shugabanci na gari. Ina mai tabbatar ma al'umman wannan jiha cewa da yardar Allah ba zan ba ku kunya ba, zan zama muku ɗa da za ku yi alfahari da jagorancin shi insha Allah.
Allah shaida, Allah yarda, Allah shaida.
Da yardar Allah zan yi aiki tukuru ba dare ba rana domin ganin na samar da ci gaba da wannan jiha ke buƙata, tare da mutunta jama'a da kuma kiyayewa da hakkokin kowane yanki na wannan jiha daidai gwargwado. Ya 'yan uwana al'ummar jihar Sokoto, yana da kyau mu fahimci cewa a duk lamarin zaɓe za a samu mai galaba, za a kuma sami wanda aka yi galaba a kansa. Bisa ga wannan nake kira da babban murya tare da miƙa goron gayyata ga waɗanda suka yi takara da mu ko ba su samu nasara ba domin su zo mu haɗa kai mu gina sabon jihar Sokoto. Tabbas dukkaninmu ba mu da ta jiha da ta wuce Sokoto, kuma ci gabanta ya ta'allaka da gudunmuwar kowa da kowa. Ba zan kammala wannan jawabi nawa ba ba tare da jinjina ta musamman ga al'ummar jihar Sokoto suka jajirce kuma suka daure suka zaɓe mu, musamman iyayenmu mata. Mun gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci ya kuma ba mu ikon rama buki.
Wannan gwamnati za ta mai da hankali ainun wajen cimma manufofin da aka tsara ta hanyar amfani da ƙwarewa, haɗin kai da kyautata cewa an samu abubuwan more rayuwa. A wannan gaba ina so in miƙa godiyata da kuma ta mataimakin gwamna Idris Muhammad Gobir ga ilahirin al'umman wannan jiha ta Sokoto a kan zaɓenmu da suka yi a bisa ga wannan muƙami. Da yardar Allah ba za mu ba ku kunya ba. Haka kuma gwamnatinmu za ta mai da hankula ga ƙudurin nan guda tara da suka haɗa da inganta tsaro, tattalin arziki, inganta sha'anin addini, samar da ingantaccen ilimi, samar da ruwan sha tsarkakakku, kiwon lafiya, inganta harkokin noma, bunƙasa lamuran mata da maza, ta hanyar samar muku ayyukan yi a faɗin wannan jiha. Ina da yaƙinin gwamnatinmu ba za ta manta da waɗannan ƙudura da muka gabatar ba. Ina son yi amfani da wannan dama akan abubuwan da za su jagoranci wannan gwamnati. Na farko, la'akari da abin da ke gare mu ƙasa, ma'ana abin da a gare mu da kuma kuɗin da a cikin asusun jiha. Na biyu, za mu duba wasu tsare-tsaren gwamnatin da ta gabata, mu ga tsarin da an daidai, mu ga wanda ya kamata mu gyara domin ci gaban wannan jiha. Za mu ba da fifiko ga muradun mutane da tsananin buƙatunsu ta ɓangaren samar da ingantaccen ruwan sha da kuma tsafta muhalli. Za mu mai da hankali kan muradin 'yan kasuwa domin tabbatar da cewa kasuwar da ta ƙone an sake gyara ta, an maishe ta ga 'yan kasuwanmu. Za mu aiki kafaɗa-kafaɗa da gwamnatin tarayya domin magance fatara da talauci da suka addabi al'ummar jihar Sokoto. Za mu yi tabbatar da cewa mun buɗe gidajenmu da ƙofofinmu buɗe kamar yadda muka gani ga shugabanmu Sarkin Yamman Sokoto. Bari in ƙara tabbatar ma al'ummar jihar Sokoto cewa kawo ƙarshen matsalar tsaro da inganta rayukanku shine babban burin wannan gwamnati. Tsari da kulawa da bitar shirye-shiryen gwamnati da muka gada masu amfani a gare ku. Ya 'yan uwana al'ummar jihar Sokoto, kowa ya san mummunan yanayin da ma'aikatan jihar Sokoto suke ciki. Zuciyar da ke tafiyar da lamuran gwamnati ta shiga halin ko oho, wal iyazu billahi, da gwamnatin da muka gada ta jefa su a ciki, wanda a halin yanzu lamuran gwamnati sun tsaya cak. A sakamakon haka, ma'aikatan Sokoto sun zama akwai wa babu, wahalce, tagayyare, nakashe, tsarin da ma'aikatan da suka yi ritaya ko suka rasu an hana su haƙƙoƙinsu, duk da tallafin da gwamnatin tarayya ta basuwa domin wannan biya. Da yardar Allah, martabar aikin gwamnati a wannan jiha zai farfaɗo, ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da tabbatar da cewa ma'aikata da sauran al'umma sun wala. Jama'a, ina so in jawo hankalinmu baki ɗaya a kula daga cewa daga yau an soma sabuwar gwamnati. Don haka, a madadina da mataimakina muke neman cikakken goyon bayan jama'ar jihar Sokoto da addu'o'inku domin tabbatar da cewa mun saukar da wannan ƙalubale da aka gare mu. Daga ƙarshe, ina son yin amfani da wannan dama domin in miƙa godiyata ta musamman ga uban tafiya, jagora, ubana, Abin koyi na, abin alfahari na, abin bugun gabana, Sarkin Yalman Sokoto. Godiya ta musamman ga ubana, minista mai barin gado, ministan 'yan sanda a tarayyar Najeriya. Babban godiya da girgiza ta musamman ga uban marayu, mai girma Jarman Sokoto, Alhaji Umaru Bello. Godiya ta musamman ga 'yan kwamitin karɓar mulki ƙarƙashin jagorancin mai girma Ambasada Abubakar Muhammad Sani, OON, Makaman Sokoto. Kana haka kuma zan yi matuƙar godiya ga halittacce, amintacce, zaɓaɓɓe shugaban jam'iyyar APC, Honorable Sadiq Isa Achida, da dukkanin ilahirin al'ummar jihar Sokoto. Ina son da yadda ku da amincewa ku in ɗauko wata kalma babba wadda ubana ke yin amfani da ita. Ni Ahmadu Alu, Ahmadu Alu ya gode. Da yake an soma wannan tafiya a yau, muna neman addu'o'inku domin samun sauke wannan nauyi da raya tara a kanmu. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya shiga muna, Allah ya iya muna, Allah ya ishe mu, ya zama gatanmu. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wallahi sai na bi ƙididdiga kowace naira an ka cire ma ma'aikaci. Da an ka cire kuɗin nan, wa an ka ba su, wa ya karɓe su, mi an ka yi da su? In dai kuɗi kuɗi, in babur babur.